Ga takaitaccen abin da ya faru a Lead British School da ke Abuja. Na san duk wanda yake social media daga jiya ya ci karo da bidiyon wannan yarinyar tana kifa wannan yarinyar mari ta hagu da dama tana cin zalunta a Lead British School da ke Abuja. Ko babban abin da ya bata wa mutane da yawa ne shine ganin da cewa akwai yara a wajen, wasu suna bidiyo, wasu suna dariya. Na samo labarin dalilin da yasa take marin nata, amma fa kafin na gaya muku, magana ta gaskiya, wannan ba shine case na farko na bullying a wannan makaranta ba. Mutane a halin yanzu suna fitowa suna magana kai, ni kaina na ga bidiyo sama da guda biyu na wasu ɗaliban suna cin zalin wasu ɗaliban. Bullying ba wai sai lallai mari ba, akwai cin zali kala-kala da yake bullying ne, akwai na tsokana da sauransu. Wanda ya zama mana wajibi mu haɗa kwanmu da ƙwarƙwata domin mu kawo ƙarshen irin wannan cin zalin da ake yi a makarantu. Na farko dai, abin da ya kamata ku sani, ita wacce take mari take kan marin sunan ta Maryam, ita kuma wacce ake mara sunan ta Namtira. Wanda ita Maryam in take zargin ita Namtira da zuwa ta yi wasu comment akan rayuwanta da wani alleged relationship. Cikin videos ɗin za ku ji da take cewa, "Who broke my heart?"
Who broke my heart? But I did it. Who broke my heart?
Videos ɗin guda biyu ne nan. Akwai wanda take marin ta tsaye, sannan akwai ɗaya bidiyon kuma da take marin ta a zaune. Wanda ba su ga videos ɗin ba, za su saka muku shi a Instagram story na ku gani. Kai kuma me ne ya haɗa su? Babban abu mai muhimmanci a nan shine wannan abin da ta yi bullying. Idan an yi maka wani abu ba daidai ba ko an yi maka laifi, ka garzaya ka kai hukuma ka kai ƙara. Idan a makaranta ne, ka ɗauki ƙara ka kai hukumar makaranta. Akwai ɗalibin da garin irin wannan bullying ɗin aka kashe shi a makaranta. Yanke muku dogon labari ya koma gajere, wannan Maryam ce kamar shi gani ɗazun nan iyayen yara da kuma wasu malama aka je a Kano ta a gurfanar da ita. A ƙarshe dai Maryam ta bidiyo ta ba Namtira haƙuri, sannan ta ba wa jama'a wanda ransu ya ɓaci na waje da kuma iyayen yara haƙuri. Hukumar makarantar sun fito sun ba da statement ɗinsu kamar yadda kuke gani, wanda daga baya suka kulle makarantar har na tsawon kwana 3.
It's hereby shut for 3 days.
A ƙarshe dai an hukunta Maryam, kuma mutane suna cewa ba Maryam kaɗai ya kamata a hukunta ba, duk yaran da ke wajen ya kamata a kira su a hukunta su. A ƙarshe dai ya kamata mu haɗa baki da mu da ku mu kawo ƙarshen bullying a makarantu. Ba ma a makarantu ba, a ko'ina. Ina da ƙanne, zan haifi 'ya'ya, kuna da ƙanne, kuna da 'ya'ya, kuma ana bullying ɗinku wataƙila. Mu haɗu da mu da ku mu ilmantar, mu wayar da kan mutane akan kawo ƙarshen bullying. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.